Wa'azuzzuka da malaman nan suka faɗa mana, wallahi ba ƙarya ba ce, gaskiya ce. Mu tashi mu tsayu kamar yadda ɗazu Malam Mu'azu a ta'aziyya da Allah ya ƙaddara malam ya tura mu muka tafi janaza da ta'aziyya a garin Numan, ya ja mana aya na Alƙur'ani mai girma, inda Allah ya yi kira ga dukkan mutane baki ɗaya, tunda shi ne mahaliccinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawari na Ubangiji gaskiya ne. Duk wanda ya zo ya zauna a wannan duniya ya yi mai kyau, to zai ga mai kyau a duniya, kuma zai ga mai kyau a lahira. Duk wanda ya zauna a wannan duniya ya yi wasa, in ya mutu cikin wasan nan zai mummunan gani duniya da lahira, Allah ya tsare mu. Fa saboda haka Allah ya ce, la tagurrannakumul hayatud duniya, kar ku sake rayuwar duniya ta ruɗe ku. Duniyan ba ta da tabbas. Wa'azin nan da ake mana wallahi gaskiya ne. Mu tsaya mu bi wannan gaskiya da ake faɗa mana. Inda wannan da'awa da ake yi ba gaskiya ba ne, wallahi da ya watse tuntuni. Amma da yake akan gaskiya ne, kullum ci gaba yake. Ko da an samu waɗanda suka shigo da wata manufan daban, to sai Allah ya bayyana su sun koma gefe, tafiya ya ci gaba. To kar mu sake a yi wannan aiki banda mu. Mu tsaya mu gyara halayyarmu, mu ne masu gyarawa. Idan muka gyara, to Allah Maɗaukakin sarki shi kuma ya alƙawarin zai tabbatar da mu akan daidai. Amma in muka ce mu muna da dabara da hikimominmu, wayonmu da dabarbarunmu su za su kai mu ga cin nasara, wallahi ba za mu bulle ba. Da haka mu tsaya, Allah ya ce, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahil garur. Kar ku sake mai ruɗarwa, shaiɗan kenan, ya ruɗar da ku, ya hana ku bin doron gaskiya. Matsaloli suna nan suna ta faruwa a rayuwarmu na yau da muke ciki. Ko ‘ya'ya da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu, ai arziki ne babba. To wani fa yana da ‘ya'yan Allah ya bashi da yawa, bai san shiga da fitansu ba. Ina suke shiga bai sani ba. Su wane ne abokan hulɗansu babu ruwansa, shi bai san wannan ba. Wani ya fita ya tafi wurin neman abinci, ya bar ‘ya'yan a gida, wannan ya ja su nan, wancan ya fisge su can. To kaga haƙƙi ne babba sosai a kanmu mu iyaye mu sa ido akan tarbiyyar ‘ya'ya. Tunda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa cikin ku mai kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi game da kiwon da aka bashi. To wallahi mu tsaya akan wannan wuri. Ana saɓa Ubangiji gaya sosai. Mafiya yawa yanzu ‘ya'yan da ake haifa, to ana da aihuwansu ne. Amma abubuwan da yake faruwa na cin amana ya yawaita sosai. Sai sa kake gani ake samun ‘ya'ya marasa tausayi. In ba rashin tausayi ba da imani a zuciya, yaushe mutum zai dubi halittu ‘yan uwansa, wanda shi inda ƙwayan wuta zai taɓa ɗan farcensa sai ya koka sosai. Amma ka fuskanci jama'a masu yawa, ka banka musu wuta su mutu lokaci guda, kuma ka san cewa sun mutun kenan, kuma mutum ya koma ya yi murna, ya ji daɗin abin da ya yi. To tsakani da Allah, in dai da ƙwaƙwalwa, to ya kamata mutum ya gano cewa wannan ba mai kyau ba ne, wannan ɗabi'ar. To amma haka za a yi ta sha, sai mutum ya zo ya samu mutane, kai, abin bai da kyau. Allah ya sawwaƙa. Da haka iyaye ƙalubale ne a gabanmu sosai. Mu tashi, duk wanda zai yi aure wallahi ya binciki tarihin wanda zai aura. Kar ka je ka auro alaƙaƙai, ka kawo gidanka, zo ta haifi gano ina za a je a shiga.
Kada mutum ya je ya ɗauko wacce za ta zo da ciki gidansa, cikin da ba nashi ba. Ka zo ka haifi abin da zai zamanto damuwa. Kana gabas yana yamma, ka juya nan ya juya can, ku yi ta sa'insa da shi. To duk ɗan da kaga yana saitin mahaifinsa, ya kamata a lura da wannan. Kuma Allah ya kama wani zamani na jarrabawa wanda Annabi dama sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, idan duniya ya zo ƙarshe, to mutane yanzu sun lalace da yawa, waɗanda baka zato baka tsammani, sai ka ga mutum yana da matarsa a gida, amma ganin arhan 'ya'yan wasu da suke yawo a waje, sai zai ba su 'yan takaitattun kuɗi ya lalata su. Ya lalata ba. Eh? Yana tsammanin ba za da 'ya'yansa ba? Kaga wannan ƙalubale ne babba sosai da ya kamata mu lura da wannan wurin. Da haka kamata dinu tudan, duk yadda kai kai ma haka za maka. Wani ya zo zamanin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, ka koya min yadda ake yin zina. Subhanallah, subhanallah. Sahabbai hankalinsa ya tashi, suka faɗa wannan mutumi da faɗa, ce kai baka da hankali, annabin ka zo kake tambaya koya ma yanda ake zina. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, matso kusa bawan Allah. Ka san abin da yake nufi da zina? Ya ce ya san abin da yake nufi da zina. Yi min bayanin yadda ka ɗauki zina. Ya yi bayanin yadda zina yake. Mutum ya tara da matar da ba tasa ba. Ya yi bayani dai, Annabi ya fahimci tabbas wannan ya fahimci me ake nufi da kalmar zina. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da mahaifiya? Ya ce yana da ita. Ce ta yanzu kai in aka kwanta da mahaifiyarka aka yi zina da ita za ka ji daɗi? Ya ce subhanallah, subhanallah. Kana da ƙanwa? Ya ce yana da shi. In aka yi zina da ƙanwanka za ka ji daɗi? Ya ce a ba zai ji daɗi ba. In aka yi da yarka za ka ji daɗi? Ya ce ba zai ji daɗi. In kana da ya aka yi da ita za ka ji daɗi? Ya ce ba zai ji daɗi ba. Ce to wacce kake so a koya ma yadda za ka yi zina da ita ɗin nan, ai uwar wani ne ita ɗin. Don wadda kake ganin ta ba kowa ba a yanzu, to nan da wasu shekaru masu zuwa, to za ka samu uwar wani ne ko uwar wasu ne ita. To ka lalata musu tarbiyyan uwarsu tun ba su zo duniya ba, kai kana nufin za a bar naka? Kun ga ba za a bar naka ba. To waɗannan ƙalubale su ne suke ta faruwa a ƙasan nan, ake ta samun matsala. Amma kamar yadda malamanmu suka karantar da mu, inda za mu zo mu gyara, kowa ya san inda ya ba daidai ba. Ni in gyara, kai ka gyara, wancan ya gyara, to insha Allahu Allah Maɗaukakin sarki zai gyara mana al'amuranmu. Dama Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Babu ruwan Allah da azabtar da ku, matuƙar za ku gode wa ni'iman da Allah Maɗaukakin sarki ya muku, ku tsaya akan gaskiya, ku tsaya akan daidai. Matuƙar za ku yi imani, ku yarda da Allah Maɗaukakin sarki, abin da ya muku alƙawari na aljannan nan gaskiya ce, wutan nan da ake tsoratar da mu gaskiya ce, in mutum ya yi taurin kai zai shiga. To in mun yi imani mun gode wa ni'iman Ubangiji, to Allah Maɗaukakin sarki burinsa dama ya samu a gidan aljanna ne gaba ɗaya. Ba duk mutumin da ya taurin kai ya ce shi ai wayewansa ita ce a saɓa Ubangiji Allah, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya bar shi da dabararsa. Kuma duk wanda aka bar shi da dabararsa, to dabaran ba za ta kai shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana kyakkyawan dace. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Malaman da suke ta karantar da mu tun daga mataki na ƙasa, muna roƙonka ya Allah ka taimake su, Allah ka masu jagoranci, mu kuma ka ba mu ikon yi musu biyayya irin wanda kake so ka yarda da shi. Allah ka raba mu da talalabiya na shaiɗan, Allah ka ɗaura mu akan daidai. Allah mun tuba, ka ji tausayin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi, mun saurari wa'azi a taƙaice daga bakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na jiha, Ustaz Muhammad Awwal Tukur. Muna fata Allah ya saka masa da alheri. Wayannan Karatuttuka da maluma suka yi mana, karatuttuka ne na alheri, wa'azi ne mai shiga jiki. Allah muna roƙonka ka tasirantar da shi a cikin zukatanmu, kuma Allah ka sanya, ka ba mu daman sanya shi a cikin ayyuka. Da wannan muka zo ƙarshe na wannan majalisi namu a yau, insha Allahu sati mai zuwa irin wannan majalisi zai gudana a masallacinmu da ke anguwar Damilu idan Allah ya kai mu. A nan za a yi wannan wa'azi. Muna fata Allah ya taimake mu ya kuma ba mu ikon zuwa. Allah ya sa muna da rai da lafiya. Daga ƙarshen ƙarshe, insha Allahu, limamin wannan masallaci, Malam Babayo, bisa umarni za ka zo ka rufe da addu'a ka kuma roƙa wa bayin Allah alheri, Allah mayar da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna gode maka waɗannan bayan Allah da suka zo wannan karatu. Muna roƙonka ya Allah, ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah ka sauke su lafiya. Wannan karatu da muka saurara, Allah ka ba mu ladansa. Maluma abin da suka karantar da mu, to Allah ka sanya shi akan mizani. Allah ka ba su lada, mu kuma Allah ka ba mu ladan sauraro. Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri. Allah ka tsare mu daga sharrin duniya da na lahira. Allah ka ba mu nasara, ka tabbatar mana da alkhairi ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.